Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Kissa. Wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Abida ta ce za ta je. Suka wuce suna ɗaga wa juna hannu ita da Arifa har suka ɓace ma juna. Gida suka shiga da sallama, Arifa ta wuce ɗaki don watsa ruwa. Tana fitowa ta ɗauki kayan da Ummi ta ware mata ta saka. Ta ɗauko uniform ɗin Islamiyya ta sa a washing machine, sannan ta dawo kusa da Ummi ta zauna. Tana mata barka da gida. Sun ci jollof ɗin macaroni da ya ji busasshen kifi ya ɗan yi yaji sun gama. Gyara wurin ta yi, ta wanke plate ɗin, ta ɗauko school bag ɗinta ta zauna don yin assignment. Tana ƙunƙunin rashin dawowar Amma, ta ji Ummi bata kula ta ba. Kallon inda Ummi take ta sai ta ga hankalinta na kan wani guri daban. Juyawa ta yi don ganin abin da Ummi ke kallo, amma bata ga komai ba. A cikin zuciyarta take cewa, kenan Ummi tunani take yi? Tasowa ta ta zo ta girgiza ta, firgigit ta farka daga duniyar tunanin da ta tafi. Ta ce, "Habibti, lafiya? Me kike so?" Girgiza kai ta ce, "Ba komai Ummi, amma me ke damunki? Na ga ina ta magana kin yi shiru, hankalinki na wani guri. Kin san dai na yi wa tsohuwar nan alƙawarin ba zan bari ki shiga damuwa ba ko? To me yasa kike so in saɓa alƙawarin da na ɗauka?" Ummi, kin min alƙawarin sanar da ni duk wata damuwarki da ƙwaƙwalwata za ta iya ɗauka. Shi ya sa ma kika ɗauke ni a matsayin ƙawarki da ba ki da kamar ta. Kin maida ni abokiyar shawararki, to Ummi, don Allah ki sanar da ni in kina da damuwa ko addu'a sai in taya ki da ita. Ta ƙarasa maganar da hawaye a fuskarta. Rungume ta Ummi tai tana ƙara jin ƙaunar gudan jinin tata na ƙaruwa a cikin ranta. Haƙiƙa ta yi dacen haihuwa, ta haifi ‘ya ɗaya tamkar da dubu. Sauri ta yi ta share hawayenta, sannan ta fuskanci ‘yar tata ta sa hannu ta goge hawayen da ke gudana a fuskarta. Ta ce mata, "Ya isa Habibti, kukanki ya fi komai ɗaga min hankali. Duk duniya ban da farin cikin da ya wuce naki. Ke ce sanyin idaniyata, saboda haka ban so in ƙara ganin hawayenki matuƙar ba kuka kike so ki sa ni ba ni ma. Ki yi murmushi ki kasance cikin farin ciki, hakan kaɗai ya ishe ni farin ciki har ƙarshen rayuwata." Da sauri Arifa ta rufe mata baki ta ce, "Haba Ummi, ke kaɗai ke gare ni, ya kike batun mutuwa?" Ummi ta yi murmushi ta ce, "Saboda Allah baya barin wani don wani ya ji daɗi. Kuma mutuwa babu ruwanta da wanda kake da shi ko ba ka da shi. In duk duniya gatanka ne, in lokacinka ya zo sai ta ɗauke ka. Babu ruwanta da adadin mutanen da ke son ka ko ƙin ka, saboda haka fatanmu kawai Allah ya sa mu cika da kyau da imani." Suka ce amin gaba ɗaya. Arifa ce ta ce, "To Ummi, me yake damun ki?" "Ba komai fa. Maganar kuɗin makarantar ki ne da ba a biya ba. Ga shi har yanzu Umma ba ta dawo ba. Kuma kin san iya haƙuri dai sun mana haƙuri." Ummi, kar ki damu, sai in daina zuwa makarantar har sai Amma ta dawo. A'a Habibti, ni na yi shawara kawai zan nemi aikin da zan biya miki kafin Amma ta dawo. Dan na san haka nan ba za ta daɗe haka ba tare da ta waiwaye mu ba. To Ummi, ki kira ta mana, ko ba ki da lamba inda ta je? I, ba ni da shi. To ki duba ɗakina ko za a samu. Ki duba ɗakinta ko za a samu. A'a, babu kyau yi ma mutum bincike ba tare da izininsa ba. Ok to, tashi ki je maza ki ƙarasa assignment ɗin naki. Zuwa ta ta ɗauki assignment ɗin nan. Nan da nan ta gama, tunawa ta bata faɗa wa Ummi maganar musabaƙa ba. Ya sa ta zuwa kusa da ita ta ce, "Habibti, albishirinki." Ummi ta ce, "Goro fari ƙalƙal." Ta ce, "To yau dai an ware musu musabaƙa. Kowane aji mutum biyar, kuma ni da Abida muna daga cikin wanda aka zaɓa bayan gwajin da aka yi." Ummi ta ce, "Alhamdulillah, ni dama na san ke ɗin ba baya ba, saboda haka sai dai in ce Allah ya shige muku gaba." Suka amsa gaba ɗaya da amin. Ganin hankalin Ummi kamar ba a kanta yake ba, ta lallaɓa ta je ta buɗe ɗakin. Amma ta lallaɓa ta buɗe ɗakin Amma ta shiga, zuwa ta ta jawo side drawer. Wasu drawing book ne a ciki da yawa, ta ɗauko na saman wanda da alama shi ne take kan yi.
Tana fara buɗewa ta cika da mamaki, a zuciyarta tana cewa anya kuwa nata ne ko dai na mai ɗakin ne? Gaskiya zanuka ne sai wanda ya gani. Sun masifar yin kyau. Buɗe sabon page ta yi ta fara zane, nan da nan ta gama ta rufe. Ta taso ta fito. Ummi da ta yi kamar bata san daga ina take ba ta ce, ta juyo tana cewa, "Habibti, ina kika shiga ne?" Shiru tai tana raba ido, ganin haka ya sa ta kau da zancen da ummar ta da ta yo alwala ta zo su fara musaffa don shiryawa musabaƙar da ke gabanta. Sunday night. Alwala ta yi ta zo suka fara musaffar. Ummi na ƙara jinjina wa baiwar da Allah ya yi wa gudan jinin tata, a haka suka ƙarashe suka ci abinci. Suna kama hira nan Ummi take ce mata, to yanzu in ta samu aiki ya za su yi kenan? Ta ce, wai Ummi, kamar wani aiki kike so ki yi? Ummi ta ce, to kowanne in dai bai saɓa wa addini ba kuma kuɗin zai isa in biya miki kuɗin makaranta, to zan yi shi. Ta ce, Allah ya taimaka. Amma ni da za ki ci ta tawa da in haƙura da makarantar kawai har Amma ta dawo sai na koma. Umma ta ce, me yasa ba za mu rage mata ɗawainiyar ba? Ai ita ma za ta ji daɗi in ta dawo ta ga mun rage mata hidima. Ko ba haka ba amma ta fara ko ba haka ba Amma ta fara manyanta, bai kamata mu bar ta da hidimar mu ba. Ko ke za ki so in kai shekarunta kuma in dinga fita ina neman miki kuɗi? Ummi, insha Allahu kafin ki kai ta ma ni zan yi kuɗi in siya miki ƙaton gida da mota a dinga tuƙa ki ana kai ki duk inda za ki. Sannan ki dinga zuwa Makka duk lokacin da kika so. Zan gina makarantu da masallatai, in yi rijiyoyi da reservoir da niyyar ladan ya ringa zuwa gare ku ke da abina. Ummi ta ce, Allah ya baki iko ya cika miki burikanki na alkhairi. Suka amsa da amin gaba ɗaya. Hira suke sama-sama, Ummi ta ce, kin ga Habibti, tashi mu je ki kwanta haka, gobe boko ne. Gobe ba ki da damar komawa barcin safe, so ya kamata ki kwanta da wuri. Da yake kayan jikinta ba masu nauyi ba ne, brush da alwala ta zo ta samu Ummi na kakkaɓe gadon. Da auziya sai da ta jira Ummi ta gama hawa ta ta kwanta tana addu'ar kwanciya barci. Ta ƙara da karanta Falaki da Nasi, Ayatul Kursiyu da Laƙad Ja'akum ƙafa uku uku, sannan ta matsa jikin Ummi sosai ta kwanta. A haka barci ya gaba da ita. Sai da Ummi ta tabbatar baccinta ya yi nisa sannan ta zame ta nufi ɗakin. Ta nufi ɗakin Amma ta je ta buɗe drawer da Arifa ke aje drawing books ɗinta. Ta ɗauko ta buɗe ta fara kallo daga farko, zallar zane ne akan family. Wanda ta lura shi wannan book ɗin babu komai sai family drawing. Daga inda take zana ta sai inda ta zana ita da Ummi da Amma, sai inda ta zana uwa da uba da ‘ya. Sai me wanda wani uba da ‘ya ne suke wasa. Da sauri Ummi ta rufe littafin ta maida. Nan kuka ya ƙwace mata. Anya bata cutar da gudan jinin tata ba? Anya ta yi wa Nur halacci kuwa? Da sauri ta kau da gaba ɗaya tunanin tunawa da ta yi cewa in ta mayar da ita shi kenan kuma ita za ta rasa farin cikinta. Duk duniya Habibti kawai take gani ta manta maraicinta. Kai duk yadda za a yi ba za ta bari wani ya san da Habibti ba, balle ya raba su. To ta ya ma za ta yarda ta ba da ‘yarta a je a kashe ta a banza? Ina abin ma da ba zai yiwu ba kenan. Duk yadda za ta yi ta ɓoye gudan jinin tata za ta yi don zaman lafiyarsu da kwanciyar hankali baki ɗaya. Da wannan shawarar ta samu ƙwarin gwiwar fitowa ta je ta saka sakata a ƙofar gidan ta sa key ta bar shi a jiki. Duk tana yi ne tana addu'a, bayan ta gama ta dawo ciki ta ɗaura alwala. Ta dawo kusa da ‘yar tata ta yi addu'a ta kwanta. Akif yana hawa sama ya shiga toilet ya watsa ruwa ya fito ya kira Barista Mustapha. Yana ɗagawa na ji ya ce okay, sai ya ajiye wayar. Jawo system ɗin shi ya yi take ya yi connecting, sai ga wani zuƙeƙen matashi son kowa ƙin wanda ya rasa ya bayyana. Fuskar nan cike da annuri, sallama ya yi, Akif ya amsa. Suka gaisa cikin mutunci, barista ne ke tsokanar Akif har na ga ya yi nasarar sa shi murmushi. Sai da ya gama tsokanar shi sannan suka fara magana in a serious tone, inda Akif ya faɗa mishi duk abin da ke nan game da Nasir. Ɗan gidan sister shi, wato ɗan Al'amin kenan. Ya ɗora da cewa, to ni gaskiya ina tausayin iyayen shi da iyalan shi. Ba na so su ji abin da ya aikata because they will be.
Shattering, so please ina so maganar ta zama sirri. In ya so gobe in Allah ya kai mu, ko da mun haɗu, ina so ka gabatar da yaran da ya yi amfani da su wurin cimma burinsa a matsayin masu laifi. In ya so ka gargaɗe su kan ambatar sunansa. Ka gaya musu in har suka bi umarninka, to za ka nema musu alfarma in yafe masu, amma kuma duk wani abun da suka ga yana shirin yi, su yi gaggawar sanar da shi a sirri ba tare da sun bari ya san sun yi ba. Barista ya ce, kana ganin hakan babu wata matsala? Murmushi ya mai sannan ya ce, insha Allahu zan sa tsatstsauran tsaro a kansu. Ya ce, alright, shi kenan ai ko. Girgiza kai ya ce, sai batun makaranta, ina son sanin best school da ke garin nan. Ina nufin makarantar da ta fi kowacce jajircewa gurin ganin yaro ya yi ilimi, ba wai tsada ba. Na fahimta, akwai wata school da na buɗe. Akwai wata school da na buɗe. Gaskiya tana da best qualified teachers wanda suka san kan aiki. Har ma dai na ishe kar ma dai na ishe ka da surutu a kai, ka ga kamar yabon kaina nake. Ka shirya gobe in Allah ya kai mu, mu je ka ga wani abu. I will be in your house 7 a.m. insha Allah. Okay, Allah ya kai mu goben lafiya. Amin amin. Ya rufe laptop ɗin ya ɗauro alwala ya zo ya kwanta. Ya karanto addu'o'in kwanciya bacci sannan ya juya ɓarin daman shi ya kwanta. Ganin zai fara tunanin banza da wofi ya sa ya yi saurin fara tasbihi har barci ɓarawo ya gaba da shi. Asuba na yi Ummi ta tashi ta gabatar da ibadunta kamar yadda ta saba. Lokacin sallar asuba na yi ta tashi diyar tata, ita kuma ta je ta ɗora mata ruwan wanka. Ta dawo ta gabatar da raka'atul fajr sannan ta yi sallah ita ma. Dama ta gama har ta fara karatu sai Ummi ta bi ta suka ci gaba har suka kai aya. Ummi ta juye mata ruwan ta yi wanka ta bar ta, ta sa kaya, ita kuma ta je ta haɗa mata Golden Morn. Tsaf ta fito, subhanallah, ta yi kyau cikin uniform ɗin da ya yi shegen karɓar ta. Sai haskawa take gwanin ban sha'awa. Ummi ta ce ta ƙaraso da cup ɗin Golden Morn ɗin a hannunta. Sosai yar ta ta yi mata kama da mahaifinta. Kar fa ya ganta ko wani ɗaya kar fa ya ganta ko wani da ya san shi sosai ya ganta. Ya faɗa mishi ya ga yarinya mai kama da shi. Da sauri ta kau da tunanin hakan da cewa, to me ma zai kawo shi Kano? Arifa ce ta yi tsaki ta kalli umman tata ta ce, Ummi, ban yi kyau ba ne? Ko na sa wani abu ba daidai ba ne? Ummi ta ce, ko ɗaya Nurul Ain, ba ki ganki ba. May God remove all the evil eyes away from you. Arifa ta ce amin. Sauri-sauri ta bata ta sha ta gama ta ɗauko takalman da ta goge mata tsaf don ta san halinta. Ɗan datti kaɗan za ta gani a kansu duk ta damula wa kanta lissafi. Dan da ka ɓata mata takalmi gara ka zage ta. Still bayan ta saka sai da ta sake gogewa sannan ta sa handkerchief da ta yi using a pocket ɗin school bag ɗinta. Na ce turƙa shi ka ji min ƴa. Tashi ta ta kakkaɓe hannunta sannan ta rataye school bag ta fara tafiya. Ummi dai binta ta yi da kallo don a duk sanda ta yi wannan ɗabi'un takan tuna mata da masoyinta ne. To ta yi ta yi ta hana ta amma abin ya faskara. Don ɗabi'ar a jininta take. Jin shiru babu alamun Ummi a bayanta ya sa ta waigawa don har ta kusa fita a falo. Ganin Ummi ta yi a inda ta bar ta ta kafe ta da ido. Ko ƙiftawa ba ta yi. Da hanzari ta isa gunta tana girgiza ta haɗi da kiran sunanta. Firgigit ta amsa ta juyo tana kallon gudan jinin tata. Hawaye ta gani kwance a kan kuncinta, nan da nan ta shiga damuwa. Habibti, lafiya, me ya same ki? Wani abu ne ke damun ki? Ummanta ce ta jero mata waɗannan tambayoyin. Girgiza kai ta yi ta taɓe baki sannan ta ce, ni Ummi na fasa zuwa makaranta tunda saboda ita kike damun kanki, to ba zan sake zuwa ba. Na ce miki zan haƙura kin ce a'a. Ummi, idan wani abin ya same ki ya zan yi, ina zan je, wa nake da shi? Da sauri Ummi ta sa hannu ta rufe mata baki. Share mata hawaye ta ce, duk me ya kawo wannan magana? Ai mun riga da mun gama jiya, saboda haka batun ki ce kin fasa zuwa makaranta ma bai taso ba. Ko kina so na damu? Mm Ummi. To tashi ki gyara fuskar ki mu tafi maza. To me yasa ki damuwa har na kusa fita baki taso ba? Kin tuna min da wani abu ne. Ɗan murmushi ta ce, Ummi, ki ce kin tuna da abina kawai. Dama Amma kina yawan ce min ɗabi'una da yawa.
Dama kina yawan ce min ɗabi'una da yawa nashi ne. Murmushin yaƙe ta tana kama hannunta ta ce, "Mu tafi, mu tafi ko?" Suka jera suka masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.